Sa'a 2 muka baka ka fito.
Mai gida! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Kana sai ka sha mai gida.
Inna! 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 Wai Allah! Inna, dan Allah ki tashi! Baba! Baba! Na shiga uku, inna, dan Allah ki tashi, kar ki mutu. Baba, dan Allah kar ki mutu. Haba inna, dan Allah ku tashi. Na shiga uku, na lalace. Ina zan sa kaina? Ina ku tafi ku bar ni. Haba inna, ya za ki tafi ki bar ni? Baba, dan Allah ka yafe mu. Ni ce sanadiyan komai naka, a kaina ka mutu. Ka bani duk wani kulawa da tarbiyya, ka yafe mu, ban da abin da zan iya biyan ka. Umma, ke ce uwa ta ƙwarai, inda ba ni da kamar ki, ban san da me zan saka miki ba. Inna, kin tafi kin bar ni. Inna, ki yafe mu, ba zan taɓa samun kamar ki ba.
Madugu.
Madugu. Kai, wane kare da buzun kure, sun ga Madugu sun gudu, kare su ta kare. Dage na Halima, farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kai babban mai gida, bakaki karya gada, in ka ji araba sai gida a dawa, in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwarmu, da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Lafiya?
Na Allah ka taimaka.
To me kike ta kuka kuma haka? Kin ga da tashi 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 mu je tashi.
Biyo Allah. Biyo Allah. Lafiya na ganki a nan wajen abu nata?
Allah ka taimaka min.
Kuma ya na ganki haka da ciki a jikinki?
Tsautsayi ne ya faru da ni wanda ni kaina ban san hakan zai kasance da ni ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Taso mu shiga. Taso. Sa takalmanki, sa takalmanki. Taso mu shiga ciki. To mu ci.
Ta shigo ina?
Ina wuni?
Ajiye wurin sun ki ke shi tukunna, ina zuwa. Wace ce wannan? Daga ina kuma?
Wannan yanzu na zo shigowa gida ne sai na ganta. Ta dan ban labarin ta ma abar tausayi ce, ya kamata a tausaya mata.
Dallar fa mutane baki malam. Wani irin tausayi? Ka guda mutane tausayi? Ka je ka ɗauko budurwa yarinya ka mata ciki, ka ɗauko saboda ka rufa kanka asiya ta aihu a cikin gidanka kenan.
Ciki kuma?
Ciki ba gashi ba asirin ka ya toni ka kata da cikin?
Ni kike gaya wannan magana?
An faɗa ba ga asirin ya toni ba, baka gani?
Inna lillahi wa inna
Ka duban ido na da kyau, wallahi ba za ka min wayo akan yarinyar nan ba.
Da kin kwantar da
Wannan yarinyar kaga cikin idanunta akwai tausayi a ciki ne?
Ki kwantar da Kinga.
Buga cikin nan kin haka.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Wannan yarinya abar tausayi ce.
Me abin kwantar da hankali ana? Menene abin kwantar da hankali? Ka je ka ɗauko yarinya ka mata ciki gudun asirin ka kar ya tono. Wato ni ne ban da hankalin kaina, ban da tunani. Ka min ita cikin gida.
Kinga, da Allah dakata.
Na baka minti 2 malam. Na ce na baka minti 2. Ka fitar min da wannan Ka ga hauka.
Ki da Allah, da Allah, da Allah malama dakata da Allah.
Minti 2. Ni za ka mara kan wannan iskan yarinya.
An mare ki ne.
Zan buga mutum.
Dakata, kake taɓa ta, kake taɓa ta. Ki taɓa ta.
Ni za ka fifita yar iskan nan a kaina?
Ki taɓa ta.
To wallahi ka mari aurenka.
To sai me?
Na ce ka mari aurenka.
Sai me?
Shikenan.
Kinga, ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri. Daina kuka, ya haƙuri. Tashi, tashi, tashi. Tashi. Tashi, tashi dan Allah, daina kuka, tashi. Tashi sannu.
Kana kaman wasa, na ce ka mari aurenka.
To sai me?
Za ka je ka je wannan yarinya wai abun tausayi ka ɗauko yar iska ka min cikin gida? Ka mari aurenka.
Kar ki ƙara ce mata da iska.
Ba ni ba kai.
Ya haƙuri. Ki ya haƙuri, kin ji, ya haƙuri. Sannu. Sannu. To. Sannu. Salamu alaikum. Yanzu ke Asma'u, in banda abinki ki ce za ki wanke wanke. Kina ganin yanayin ki? Sannu, sannu, sannu. Sannu, ba a hankali. Ba a hankali.
Sannu, ka dawo?
Yawwa, sannu. Bari na ƙarasa miki wannan wanke wanken. Ni ki samu waje ki huta.
Da lai da ka bashi na gama.
A'a, ni zan ƙarasa. Ki je ki hau sama ki samu waje ki huta. Bari dai na ɗan raka ki. Hau mu je. Ita tafiya ki sama. Bari zan ƙarasa. Sai na hau sama. Ta ina ma zan fara?
Sannu malam. Sannu. In ɗebo ma ruwa ne?
Sama'u.
Malam, me ya faru?
Ki kula da yaran nan.
Me kake shirin faɗa min haka ne? Haba malam, kar ka tafi. Malam. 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 Na shiga uku. Malam. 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 Malam, za ka tafi ka bar ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki. Idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shuga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika, ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar Dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so, za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, Ko kuma birnin Kaduna, inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wai kina nufin ni ne?
Kar ka yi kuka, ka yi haƙuri. Wallahi ƙaddara ce, mahaifiyarka mutumiyar kirki ce. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka yi kuka.
Wai da mahaifina ba mutuwa ya ba kenan?
Gaskiya ba mutuwa ya yi ba.
Cikin shege. Yanzu cikin shege aka haife ni?
Ka yi haƙuri. Wallahi mahaifiyarka mutumiyar kirki ce. Wallahi mutumiyar kirki ce. Allah sarki. Asma'u ba ta da abokin faɗa a garin nan. Wallahi mutumiyar kirki ce sosai sosai, ina gaya maka.
Shi wannan mutumin waye shi? Kuma ina zan gan shi?
To, ni dai na daɗe ban gan shi ba. Amma na samu labari an ce min wai yana asibiti a cikin birni yana aiki.
Shikenan. Na gode, zan tafi.
Kar ka tafi, tsaya. Tsaya ka ji. Ka ɗan kwana mana ko ka kwana biyu.
Ki haƙuri, ba zan iya.
Ka daina kukan nan.
Dama abin da ya kawo ni kenan ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, sannu da shigowa.
Yawa, sannu. Lafiya lau. Ina gajiya? Yawa, ya gidan? Waye wannan? Ban san shi ba.
Malam, Jabir kenan.
Jabir sunansa?
Ɗan gidan Asma'u 'yar Fulani ne.
Asma'u. Asma'u 'yar Fulani da na sani? 'Yar Fulani.
Ita ta turo shi akan duk abin da na sani akan ta in gaya mishi, kuma na faɗa.
Kuma kin sanar da shi?
Malam, saƙonta ne na isar.
Babban magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jabiru, haƙuri za ka yi. Wannan jarrabi ne daga Ubangiji. Kuma wannan jarrabawar ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewar ka ci wannan jarrabawar. Ƙaddara ba wanda ba ta hawa kansa. Saboda haka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka yarda Allah ne ya ƙaddara haka.
Shi dama dan shege ne ni.
Duk ka dakatar da wannan tukunna. Ka daina wannan maganar.
Yanzu ni taimakon da za ku yi mun.
To.
Sanar da ni inda zan ga wannan mutum.
Eh to, ni ma ran nan na dawo dai ta yi min maganar cewar an zo an sanar da ita cewar an samu labarin sa wai yana aiki a wani babban asibiti a cikin gari. To amma Allah cikin ikonsa har yanzu ban samu na in je in bincika ba ne. In ga wanda ake faɗan shi ɗin ne kuma a nan ɗin yake. To Allah bai sa na je na duba ba gaskiya. Amma ina daɗa baka haƙuri. Yanzu kuka ba naka ba ne. Duk maganar kuka a barta, a karɓi ƙaddara, abu kuma abun a hankali. Shi abin da Allah ya ƙaddara, in ka bi a yanda ya tsara, sai ka kasance mai cin riba a kan al'amuran.
Zan bincika, zan gano kowa. Na gode.
A'a, to ai tsaya ka ji. Ai kuwa ba haka ya kamata kai mana ba. Ai sanin mun isa da kai shi yasa ta turo ka nan. Kamata ya yi ko kwana ɗaya ko biyu ne ka yi a nan. Ba ka tafi kana zuwa ka ce mana ka tafi.
Kai haƙuri ba zan iya ba ne. Ba zan iya ba.
Kai haƙuri. To shi kenan, ba komai.
Sai an jima.
To, Allah ya tsare. Sauka lafiya.
Allah ya kare. Ka gaida ta.
Kin gani ko? To ya za a yi?
Malam ba lafiya ba.
To me kika gani?
A'a. Malam ba haka na san. Shekara ɗai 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 shekaran mu 30 da kai a gidan nan. Duk wani ɗabi'a ta ka ba wanda ban sani ba. Idan kana cikin damuwa ina ganewa. Idan kana cikin farin ciki ina ganewa. Akwai abun da kake ɓoye mu wanda ka ƙi gaya mu malam, gaya min abun da ka sani.
A'a yo, ai ni yanzu ke ce za ki gaya min abin da kika san yana damun
Malam, ka gaya wa yaron nan ya je ya ga mahaifinsa, in sasanci ne su sasanta. Malam ya fi sauƙi, amma idan ka ɓoye baka kyauta ba malam, baka kyauta ba.
Abin da na umarce shi ya yi, inda ya yi, shi ne za mu zauna da shi. Kuma idan har na san inda yake ba inda ake tunanin ba, ai ni da shi ya kamata mu je, ba wai ya je shi kaɗai.
Malam ma ka sani. Ai yanayinka ya nuna ma ka sani. Ai tun da na ga ka yau kwa tun da aka yi wannan abun ka sauya yanayi, ko man ka ya sauya a gidan nan. Ai ko tun da na ga wannan sauyin na san ka san inda Mansur yake. Ni ne ba za ka gaya ba ko kuma shi yaron ne ba za ka gaya.
Ah, Malam kai ne?
Ƙwarai kuwa.
Dawowa kai?
Dawowa ne amma gurinka.
To in ce ko dai lafiya?
Lafiya ke. Tun a farkon zuwa na gidanka a sanda ka shigo na san da cewa akwai abin da kake boyewa.
To, ba na yi ma bayani ba? Labarin da ni ma aka ban a gidan?
Ta masalaha nake tambaye ka. Baba ka san irin ka san wane ne ni? Ka san waye ni? Ka san kuma me irin mu suke aikatawa. Saboda haka cikin mutunci da girmamawa ka gaya min inda zan samu wannan mutum.
To, ni dai abin da na sani shine ban san inda yake ba. Labarin da na ji kuma na fi gaya ma.
Ba za ka faɗa ta matsala ba kenan.
A'a. Me za ka yi Jabir?
Za ka
Jabir, tsaya, tsaya, tsaya zan faɗa.
To gaya mu.
Zan gaya ma.
Za a gaya mu?
Zan ga cire wukar zan gaya ma.
Jabir, wannan hukuncin da ka yanke ya yi daidai kuma na ji daɗin abin da ka aiwatar a kan wannan hukuncin da ka yi. Duk da dai ya kasance a matsayinsa na mahaifinka, amma hukuncin da ka yanke a kan shi shi ne abin da ya kamata a yi mishi. Kuma ina mai ƙara ƙara maka ƙarfin gwiwa a kan duk lokacin da ka ga mai irin wannan halayyar, kar ka sanar da hukuma. Ka tsaya ka yanke mishi hukunci daidai da abin da ka ga ya kamata a yi mishi. Saboda ba zan taɓa manta da irin wannan abun ba. Yana da ciwo a rayuwa. Duk wanda aka aikata a irin wannan abin yana jin ciwon abin da aka yi mishi, yana da raɗaɗi. Daga shi har 'yan uwan shi da iyayen shi su kaɗai ne suka san irin abin da suke ji a lokacin da aka aikata mishi haka. Jama'a suna tsangwamar shi, A tsane shi, a ji ba a son ganin shi. Ba zan manta ba, yana da ciwo, ba shi da daɗi. Saboda haka duk abin da kake ga ya kamata ka yi, ka yi da amincewa ta. Kuma in Allah ya yarda babu abin da zai faru da kai. Za ka ci galaba a rayuwarka. Babu wanda zai samu dama a kanka.
Na gode. Na gode. Kuma an sanar da ni cewa kai kaɗai ne ka san inda yake a halin yanzu.
Waye baka wannan labarin?
Wata tsohuwa ce ta gaya mu. Kuma ta tabbatar min da cewa ba zan sake ganin ta ba ko da na buƙaci haka.
Menene sana'ar Mansur wanda kace shi mahaifinka?
Duk da ban sani ba, amma an gaya min cewa shi ɗin likita ne.
Tabbas zai iya kasancewa shi ne Mansur ɗin da muke nema mu ma. Sakamakon wani labari da ya zo mana akan wani abu da ya faru ranar 15 ga watan Mai.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkanku da aiki. Barkanka dai. Dama ƙara na kawo. Wallahi gawa na gani an binne wallahi. Eh. Wallahi gawa na gani an binne wallahi.
Ya, barka, ya lafiya, me yake faruwa ne?
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Gajiya. Ranka daɗe, wallahi gawa na gani an binne.
Gawa kuma. Shigo. Shigo nan.
Ne muku godiya, thank you, mi fara mo da.
Kai, shigo mana.
Thank you na thank you.
Ka ce gawa ka gani an binne?
Ƙwarai ko yallaɓai. Dan a gabana aka fito da gawan nan aka sa ta a kabari.
A wani asibiti ne?
Asibitin ne da nake aiki na guest quarters. Ranka ya daɗe.
Menene abin da ya faru?
Abin da ya faru, ranka ya daɗe.
Ka tabbata kuma Mansur ne ba Sadiq ba?
Ranka ya daɗe. Ni dai na san Mansur ne kawai zai iya aikata hakan domin mutum ne mara mutunci. To amma kuma a haka sai na ga kamar fuskar Sadiq. Amma ni dai hakika dai Mansur na gani, ranka ya daɗe.
Ni ma kuma ina buƙatar in gan shi, domin a yanzu haka ma ni na fi ga buƙatar ganin sa. Kuma na yi alƙawarin zan yi abin da ka ce, amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Ina son sanin abubuwa masu tarin yawa a kansa, saboda tun da na fara bincike a kansa na san tabbas akwai tarin abubuwa da ya sani game da manyan ƙasar nan.
An zo gurin da ake so a zo, yallaɓai. Wannan shine dalilin zuwa na gurinka. Ina so ka taimake ni. Ka taimaka min kai min hanya zuwa prison ɗin da yake.
Madugu.
Saboda wannan ce kaɗai hanyar da za mu iya samun abin da muke nema ni da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Binciken cibiyar
Ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi kana zaune lafiya, ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shegiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Gwani na Madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu, dugu, ha, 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 Madugu.
Wani bakon aka sake turo mana.
Kai, dakata, dakata.
Madugu, dugu.
Koma ka je ka gaya wanda ya turo ka ɗakin nan, ka ce sarki ya ce ɗaki ya cika, ka koma nan ya cika. Kai, na ce ma tun kan ka ƙaraso, ka koma ka je ka gaya wanda ya turo ka, na ce ɗakin nan ya cika, ya cika, ya cika, amma ina
Bari ba shegiya bace da ubanta, ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rinsa, ka ga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Gwani na Madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu, dugu, ha,
Ka gaya mun ka ce ka san wane ne.
Sunana Madugu. Kuma ni mutum ne mai sauƙin kai idan mutum ya zo. Amma mutum ne da yake rayuwa da ƙa'idoji. Rayuwa ta haɗa mu da ku yanzu ana. Wanda ya abin da ya dace zai zauna lafiya. Wanda kuma ya nuna taurin kai ko ya nuna ganganci zai fuskanci hukuncin da bai taɓa tsammani ba. Dama a kwandem kuke. To kowanne zan yi kwandemin ɗinsa, zan kashe shi da kaina. Amma idan kuka kwantar da kai kuka bi ni, kowannen ku zai amfana.
Gwani na Madugu, kowa ya riƙe nasa bishi sannu in
Waye sarkin ɗakin a cikin ku? Waye? Waye sarkin ɗaki na ce a cikin ku?
Da ni ne.
Yanzu kuma waye?
Kai ne wallahi.
Shikenan. Very wise. Ku gyara ɗakin. Wannan gadon ya koma nan, wannan can. A juyo da wannan kusa katifin nan akan nan. 2 minutes.
Ka tsaya kana kallon sa, ya ce ayi abu ka tsaya kana.
Cara cara cas.
Ababuwa sai tarmai.
Ah.
Duk wanda ya ce ba zai bi tsarinmu ba, kawar da shi za mu.
Gaskiya ne sarki. To amma ya za a yi mu ji ra'ayoyinsu a kanmu?
Abin da za mu yi guda ɗaya ne, mu tsaya mu bibiye su mu ga masu irin ra'ayinmu.
Ba wai sarki, amma akwai masu irin wannan tunanin a gidan nan da yawa.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe.
Kai ya aka yi ne?
Madugu.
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 Wajen wa ya zo?
A karye ya zo don ya ga wanzam. Kafin ya shigo don an ɗaura shi.
Madugu ya zo ziyara umara.
Sarki mai zana kan ya ida umaran mu ci numfashinsa.
To amma abin tambayar shi ne, me ya kawo shi cikin gidan nan?
Ungulu ba ta jewa banza, kamar yadda kububuwa take sajewa a cikin abu in ta kwanta.
Dar.
Haka zalika wahainiya ma take sajewa da waje idan ta hau kai. To haka Madugu yake. Tabbas akwai abin da yake shirin faruwa.
An kai daɗe. Wallahi Madugu, na ga Madugu. Na ga Madugu daga asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake ƙoƙarin yi?
Zakiya!
Ye!
Kanwata ce.
Ka san ta ne?
Kanwata ce barista.
Kadda ita ce.
Ita ce.
Me kake ƙoƙarin yi wa mutane? Me ya faru? Ina tambayar ka.
Ka dallata wajen ni za ka wa ƙarya? Ka gana min kala da wanda za ka wa ƙarya? Eh, ya me?
Madugu.
Ye?
Madugu.
Ye?
Da ido na na gan shi.
La haula wala quwwata. La haula wala quwwata ta tabbata. Shikenan. Wallahi da. Wayo.
Small za a yi amfani su.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu.
Sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magungunan Hausa Khairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center. Wannan cibiya da kuka sani da shahara wajen ba da ingantattun magunguna akan matsaloli daban-daban tana ƙara albishir da kuma sanarwa al'ummar ƙasar Ghana. Muna nan da ofishinmu a nan birnin Accra, a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam, nan gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. Sai kuma ofis da muka buɗe a nan Kumasi, Ababo Number 2, gidan Sarkin Aski. Wannan cibiya na da babban ofishinta a cikin garin Kano, a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sai ofis ɗinmu da ke birnin tarayya Abuja, a nan Light Camp Police Station, bayan Fish Market, nan Diesel Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Wannan magani na masturbation killing zakit yana magance dukkanin wata larura da wasa da al'aura haifarwa mutum. Wannan cibiya na ba da magani ɓangaren ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection komai jimawa shi, wato STD.
Wannan shine ingantaccen maganin sanyi, wannan kuma shine maganin ciwon mara lokacin al'ada.
Muna aiki da tsari na zamani, wato delivery service, wajen aika magunguna ga ƙasashen da ba a samun damar aikawa a baya, kamar su Libya, Cote d'Ivoire, Abidjan ko Europe. Duk muna aika sakonnin magungunan mu cikin ganganin lokaci da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan muna kiran shi prostate cleanser. Magani ne da ke magance dukkanin wata larura ta prostate da yayi datti ko ya tsuke ko kuma ya samu enlarge. Wannan magani yana magance shi, wato ya zama idan ka zo tarawa da iyalinka ruwan sha'awarka baya fita da sauri, wannan maganin yana magancewa. Waɗannan kuma akwai maganin ciwon sanyi a cikinsu da kuma mini prostate cleanser, duk ga mutanen da suke da matsala na al'aura kowace iri ce. Wannan shine sperm booster. Magani ne da ke ƙara yawan 'ya'yan halitta da kuma volume na sperm ɗin mutum. Ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sai kuma waɗannan magungunan masu fama da matsala na premature ejaculation ko kuma rashin ƙarfi ga ɗa namiji, wannan yana tasiri a wannan layin insha Allahu. Wannan ga masu fama da matsala na kankancewar gaba, wato ga maza kaɗai. Wannan magunguna ana amfani da su tsawon sati 2 gaba ɗaya. Duk wata larura da kake da ita ta al'aura, Allah zai yaye maka da Allah subhanahu wataala.
Na so a ce mu ci soyayyarmu, mu ji daɗin rayuwarmu, mu ci duniyarmu da tsinke.
Kadda alamin sace min yarinya in yi garkuwa da ita. Subhanallah.
Ina zan kai ga wannan taki?
Muna cikin fani kuma ka gan mu ka juya kuma.
Na samo bayanan kwamishinan ilimi.
Mutum ne da yake ya haddaci zalunci. Nake so mu kanmu mu faɗaɗa tunaninmu akan shi, mu kuma yi amfani da irin basirar da Allah ya ba mu don ya zo hannu.
Zaki yadda mu haɗa kai da ke?
Da alamun kamar bata da gaskiya.
Ka shiga taitayinka.
Ki gaya min a ina kuka ɗauko wannan kuɗin?
Ku ne za ku yi bincike.
Bincike ba zai yiwu ba.
Kuɗi suka zamto masu nauyi ne, ba a wasa da su.
Kai kuma ka kare yin magana, idan ba sai na ci sa an cire ma babban rigar nan amma mugun dukan tsiya ba, Allah ya tsina.
Ka yi daidai.
Kin san me kike kuwa?
Tabbas.
In kika kare yin magana sai na tattaka ki.
A haye lalle ka.
Follow the order. Follow the order.
Harƙalla ce ta filaye wadda darajarsa ta kai kimanin miliyan 700 zuwa miliyan 900.
Na saya. Ban yadda ba, kuma ba zan yadda ba. Wannan rabu bayan da za a yi.
Gwamna ma ya san halin da ake ciki yanzu.
Shi ma a kawar da shi.
Kai ya haka.
Wannan ba daidai ba ne.
Me yasa da na sa doka aka karya?
So nake kawai ka bani dama.
Ko kana so ko baka so, sai an kashe yarka.
Ita ce farin ciki na, ita ce nutsuwata, ita ce jin daɗi na.
Ko kaɗan ba za ta ɓace mun ba.
Saboda me zan sace miki littafi?
Honorable, wannan aikin kana ganin bai kama da kidnapping ba.
Ni abin da ya fi kidnapping ma ba zan yi ba akan wannan bidiyon da nake nema.
Wannan irin magana ce.
Wa za a kashe maka?
Ranka ya daɗe.
Kai.
Kaga yan 419 ɗin nan.
Kai kuma me?
Gidana suka zo.
Wasu ba mun je can ma tantance.
A wannan fim mai suna Bincike zai fara zuwa muku a YouTube channel mai suna Sai Na Dawo TV.
Ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shegiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Wani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu.